يا لا له يا لا لالي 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 يا لا له.
Alhamdulillah, ni ne Rabi'u Bala, garkuwan Kura, garkuwan ɗan darman Kura. Alhamdulillah, muna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan lokaci na watan Ramadan, watan ibada. Alhamdulillah, muna tsokaci ga jama'a da 'yan uwanmu musulmai. Wannan wata da Allah ya kawo mu cikinta, Allah ya ba mu ikon yin ibadu da kyautatawa da ciyarwa da shayarwa. Kuma muna kira ga jama'a 'yan uwanmu musulmai da 'yan kasuwa da manoma, wannan watan da muke ciki na Ramadan, na watan azumi mai falala, muna so a sassauta abubuwa da masu arziki da masu dukiya duk su fito cikin wannan watan. Ba watan da na ciyarwa da shayarwa da ya fi wannan wata. Muna fatan su 'yan kasuwa sassauta kayayyakinsu, tunda wannan watan shi aka fi ciyarwa da shayarwa, ɗaukaka ne na Ubangiji da ya nuna mana tuni ya sanar da mu. Kuma muna kira ga matasa, yawancinsu a cikin wannan watan wayansu ana samun su ba sa kula da ibada, ba sa kula da gashi nan dai shaye-shaye haka, duk wannan duk a daina yin shi a wannan wata mai alfarma. Muna fata in Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a, Allah ya ciyar da mu gaba. Ladan da yake cikin wannan watan Allah ya tabbatar mana, alherin da yake cikin wannan watan Allah ya ba mu, Allah ya yanta mu. Kuma mu yi ƙoƙari mu imu masallatai da suke shayarwa suke na azatar Ramadan, especially kamar gwamnatin jihar Kano, muna fatan ta ƙara himma, ta shiga loko da lungu, ta ci gaba da wannan shayarwa da take na shan ruwa. Baya can mun samu ana yi sosai, amma a ƙara himma. Mun san ana yi, amma a ƙara himma saboda halin da yanzu ake ciki. Mutane da yawa suna da buƙatan taimako. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kuma muna kira ga masu kuɗinmu da malamai su taimaka shayarwa, tufafarwa da dai sauransu. Muna fatan alheri ga wannan wata da ya zo mana. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya inganta mana shi, Allah ya ba mu ladan. Hatta da makwabtanmu irin su Nijar, Cameroon, haka dai duk muna fatan zama samu zaman lafiya da ci gaba mai amfani, especially wannan watan na Ramadan. Masha Allah, muna fatan alheri ga mutanenmu da kowa da kowa. Allah ya ba mu sha lafiya. Inda muka ga na baɗi na bana, Allah sa mu ga baɗin baɗaɗa. Allah ya ba mu alherin da yake cikin wannan watan azumi. Masha Allah, la quwwata illa billah. Allah ya taimake mu. Kuma muna fatan alheri a ciki. Masu ɗaukan, muna kiran ga jama'a masu kuɗi da suke ɗaukan wa'azuzzuka a rediyo, muna so su ƙara himma. Duk wannan rediyon da ake ɗauka, wa'azin da ake ɗauka a rediyo ina amfanan mu sosai, mutanen birni da karkara. Wa'azi da ake yi da watan azumi muna jin daɗin sa. Muna fata masu kuɗinmu da masu kamfanoni za su hoɓɓasa wannan watan da muke ciki na watan Ramadan, su ɗauki nauyin karatun nan da suke yi, su ƙara himma, su ci gaba da yi ko ina, duk gidajen rediyon nan namu. Bare yanzu inda muka samu ci gaba a jihar Kano, gidan rediyo sun yawa, to muna kiransu da malamai da masu hali wanda Allah ya ba shi ikon ɗaukar wa'azi a taimaka. Idan ina taimakawa mana birni da karkara, muna jin daɗin wannan wa'azi da ake yi mana, amma irin wannan watan na Ramadan. Wannan shine abin da muke ta tunanin. Alhamdulillah, muna murna da farin ciki da wannan watan da Allah ya kawo mu. Muna jin daɗi ƙwarai, mu ciyar, mu shayar, mu tufafar. Kuma wannan watan da Allah ya kawo mu, ba abin da ake so musulmai su yi sai ibada, ciyarwa, shayarwa, ibada da zumunci daidai gwargwado. To in Allah ya taimake mu muka samu wannan, to wannan ladan ba shakka zai tsira da mu lahiran mu, duniya da lahira, insha Allah. Muna addu'a ga ƙasarmu Najeriya, Allah ba mu zama lafiya da makwabtanmu na Nijar da Cameroon, duk Afirka. Wannan masifu da yake faruwa tsakanin al'umma, muna fata Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah ya sauke mana. Muna kira kuma ga gwamnatoci su ƙara himma game da tsaro, Suna yi su ƙara himma. Muna fatan alheri gare su. Allah ya zauna da mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ce da mu gaba mai arziki mai amfani. Salamu alaikum.
يا لا له يا لا لالي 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 يا لا له.